أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم وفقنا واجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالح يا رب العالمين. Wannan shine zaman mu na 35 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, tarihin a'immatu ahlul alaihi salam, na al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi alal ibad, wanda maulanmu shehun shehunan imamiyya rahimahullah al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Ukbari al-Harithi al-Baghdadi al-Wasiti, wanda aka fi sani da Ibn Muallim ko a Sheikhul Mufid, wanda ya rasu hijira tana da 413. Har yanzu ba mu bushe ba cikin kashi na farko cikin wannan littafi, cikin bayanin rayuwar Imam Ali alaihi salam da falalolinsa da matsayinsa ta fuskar yaƙoƙi da yadda ya ba da gudunmawa, ya yi bajinta wajen kare wannan addini da a lokacin yaƙoƙin tabbatar da shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan muka shiga bayani akan falalolinsa a cikin waɗannan yaƙoƙi bayan dogon hutu da muka tafi, wanda wannan shine zama na 35. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi a shafi na 318 a wannan bugun nawa kenan yake cewa, wato ainihin faslun, wato wannan wani fasalin kenan. A wannan fasalin zai yi bayani ne akan falalar Imam Ali alaihi salam a cikin yaƙin silsila, wanda ake cewa gazatis silsila ko salasil, wanda ya gabata wannan a cikin bayanin yaƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da Imam Ali ba da gudunmawa da bajintar da ya Imam Sheikhul Mufid ya ishara akan wannan yaƙin, ko shine ake cewa Wadin Raml, wanda sababin kiran wannan yaƙi da ainihin da farko ma shi kan kiransa ghazat da ake kiran waɗannan yaƙoƙi, malamai suka ce akwai nau'i na tasamuhi, wato akwai rangwamen amfani da lafazi, domin abin da yake shahararre sananne a wajen malaman tarihi cewa in suka ce sariya shine suke nufin yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai je da kansa ba. Amma idan suka ce wato ainihin ghazwa ko ghazat shine yaƙin da ya zamanto cewa ba sariya ba ne, wato manzo Allah ya halarci wannan yaƙin, kamar ce ghazwat Uhud, ghazwat Badr. To amma kiran waɗannan yaƙoƙin ghazat akwai nau'i na tasamuhi, wanda al'adar malamai sukan yi tasamuhi a sakin lafazi akan abu. Batun sababin kiransa da ghazatu silsila, kamar yadda Sheikhul Mufid yake cewa thumma kanat ghazatu silsila, wato sai yaƙin silsila ya kasance, wanda akwai maganganu a baya mun kamar mun yi ishara a kai cewa shi wannan wuri ne wanda yake, ko abin da yasa aka kira wannan yaƙin gazatu silsila ko salasil, akwai maganganu. Aka ce ai wuri ne, sunan wani wuri ne da ya zamanto akwai nau'in rairayi da ya kanannaɗe ya kudindine, wato ainihin kamar zubin sarƙa ya dudunkule ya ciccure, shi ne ake kiran gurin da salasil. Kuma wannan ma'ana ce wanda akwai ta a lugha, kamar yadda Ibn al-Athir ya kawo cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadith. Kuma suka ce an kira wannan yaƙin ne, wannan yaƙin da muke batu da ghazatus salasil ko silsila, saboda a cikinsa ne Imam Ali alaihi salam lokacin da aka kamo wato ribatattun yaƙin nan, aka ɗaɗɗaure su hannayensu da igiyoyi, sai aka jera su kamar irin yadda ake jero an sa sasari ko ainihin sasari. To sai zama an kira yaƙin da wannan sunan a gazatus silsila, kuma wannan shi ma ruwayoyi sun zo da haka. Da haka ayyan kana sawa'un sunan an sa mai saboda sunan wannan wurin ne ko saboda wannan kissa da ta faru a yaƙin da a lokacin da aka jero waɗannan ribatattun a kama a sasari suka yi layi layi kamar silsila ta sarƙa da ake cewa, to sai zama ana kiran shi da gazatus silsila. To Sheikhul Mufid yake cewa thumma kanat ghazatu silsila wa dhalika, To zai faɗi kissar yadda yaƙin ya kasance da irin gudunmawar da Imam Ali alaihi salam ya bayar, wanda wannan shi ya fito da falalar Imam Ali alaihi salam. Hadafin fito da kawo wannan kissa shine fito da falalar Imam Ali alaihi salam. To sai yake cewa wa zalika, cananka kuwa, anna arabiyan, cewa wani balaraban ƙauye, ja'a ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani balaraban ƙauye zo wajen manzon Allah, fajafa, wato sai ya zauna akan gwiwoyinsa, shine fajafa, sai ya ainihin zauna akan gwiwoyinsa baina yadai, wato gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya zauna. Wa qala la, sai ya ce da annabi, ji'ituka li ansaha laka. Qala, wato na zo in baka shawara ko in faɗa ma wani abu. Qal, sai manzo Allah ya ce, wa ma nasihatuk? To me ka zo da shi na shawara ko nasiha da kake so kai ko abin da kake so ka faɗa? Ma'ana ya san wani abu zai ga annabi abin da yake faruwa. Qala qaumun min al-arabi qad istama'u bi wadin ramli wa amilu ala an yubayyitu bil madinati wa wasafahum lah. Yake cewa qaumun, wasu mutane, min al-arabi, da kalarabawa, yake faɗa manzan Allah, qad istama'u, wato sun haɗu, bi wadin ramli, a wani guri da ake cewa wadin ram, wani kwari ne, ala wa amilu ala an yubayyitu, sun wato ainihin haɗu akan cewa za su kawo maka hari. An yi bayyata shine kawo mutum hari da daddare, za su kawo samame, kamar yadda muka ishara a can baya, bil madinati, a Madina, wa wasafahum la, sai ba manzo Allah labarin shiga shi abin da suka shirya, shi wannan balaraban ƙauyen. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, sai amara an yunada bi salati jami'a, aka kira salati jami'a, wato akwai wani muhimmin al'amari za a tattauna. Fastama al-muslimun, sai musulmai suka tattaru suka haɗu, wasa'ada annabi wasa'ada al-minbara, manzo Allah ya hau kan minbari, fahimidallah wa athna alaihi, thumma qala, sannan ya godiya ga Allah, ya ba Allah, ya masa kirari. Sannan annabi ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, inna hadha, lalle wannan, aduwallahi wa aduwakum, wato maƙiyin Allah ne kuma maƙiyanku ne. Qad amila ala tabyitikum faman lahum, wato maƙiya Allah subhanahu wata'ala sun haɗa kan cewa za su kawo muku hari samame da daddare su far muku. Faman lahum, wato wa zai tunkare su? Faqama jama'atun min ahli suffa, sai wasu mutane da ake kira ahli suffa. Ahli suffa wasu wato gungu ne na sahabbai waɗanda muhajiruna ne, waɗanda kamar talakawa ne daga cikin muhajiruna, wato ainihin masu rauni, wato na da ƙarancin abin hannu, su ne ahli suffa, waɗanda su suke kwana ba su da ma aslan gidaje da suka yi jira, suna kwana ne ma ba su da inda za su kwana, suna kwana ne a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wani guri mai ɗan inuwa, to nan shi ne wajen zaman su, to su ake cewa ahli suffa. To sai waɗannan jama'atun min ahli suffa din suka ce, faƙalu, suka ce, nanu nakhruju ilaihim ya rasulullah. Sai suka ce, ya rasulullah, to mu za mu fita mu tafi mu kare su. Fa walli alaina man shi'ita ya rasulullah, ka shugabantar akan wanda ka so, wato ka nada wanda ka so ya jagorance mu fita. Fa aqra bainahum fa kharajat alqur'atu ko qara'atu ala 80 rajulan minhum. Sai manzo Allah ya yi musu ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a sai ta fito, ƙuri'a ta fito a cikin mutum 80 daga cikin su ahlus sufa, wa min ghairihim, da ma wasu ahlus sufa aka samu mutum 80. Fastada Aba Bakrin fa qala la, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa aka kirawo masa Abubakar, da yazo ya ce da shi, khudh liwa'a wamdi ila bani Sulaim, wato ka karɓi wannan tuta ka nufi Banu Sulaim, fa innahum qaribun min al-har, wato ainihin harra, wato domin suna nan a wani guri da ake kiransa al-harra. Harra guri ne a kusa da Madina, wanda sanannen wuri ne. A nan ne aka yi waƙa'atul harra, wannan waƙa da aka yi a garin Madina. To ya ta samo suna ne da ga wannan waƙa'atul harra, sunan wurin da aka yi waƙa ne inda Yazid ya turo rundunarsa a wannan lokaci. Dama Yazid miyagun abubuwa uku manya da ya shekara farko ya kashe Imam Hussein alaihi salam, da kanan aka yi hari shekara ta biyu, hari garin Madina, da kuma a ƙarshe aka kai hari garin Makka, aka ƙona Ka'aba. To a shekara da aka kai wato ainihin Harin Madina, aka halatta garin Madina, aka yi mata kace-kace, aka kashe mahaddata da manyan sahabbai kisa mummuna, aka halatta mutuncin mata, kamar yadda ya tabbata malamai suka ambata cewa sama da mata 700 ko kusan 1000 ne suka ɗauki ciki a wannan lokacin kwana 3 da aka halatta Madina, aka yi kace-kace da kabarin Annabi aka da masallacinsa. To a wannan abin da ya faru aka yi wannan waƙa'atul harra, rikicin Yazidu la'anatullah alai da mutanen Madina. To shine nan gurin shine maza Allah ya ce yake cewa ya je Banu Sulaim da suke wannan kusa da sun je suna wannan wurin, shine alharra, kusa da sunan wuri ne a Madina, kusa da Madina. Famadha wa ma'ahu alqawmu hatta qaraba ardahum, sai Abubakar ya tafi hatta sai da ya kusanto wato ainihin inda su suke Banu Sulaim. Wa kanat kafiratal hijarati wa shajari, wato gurin ya kasance wuri ne mai yawan bishiyu da kuma duwatsu, alhijara da bishiyu da duwatsu. Wa hum bi batnil wadi, wato kuma su inda suke su wannan Banu Sulaim ɗin suna wato cikin kwari ne inda suke. Wal munhadir, da gurin da yake a gangare, wato suna gangare kamar yadda ƙasar Madina take wasu wuraren. Wal munhadiru ilaihi sa'abun, ko wa hum bi batnil wadi, su suna cikin wato ainihin kwari ne inda suke zaune. Wal munhadiru ilaihi sa'abun, wato inda zaka gangara ka gangara ka shiga cikin kwarin inda suke zaune, wato ainihin guri ne mai wahalar shiga. Falamma sara Abubakar ila alwadi, yayin da Abubakar ya tafi ya nufi wannan kwarin, wa arada al-inhidara, sannan ya nufati wato ainihin gangarawa, kharaju ilaihi fahazamuhu, sai suka fito suka koro shi, tunda su suna ƙasa suka kora shi. Wa qatalu min almuslimina jam'an kafira, sannan kuma suka kashe daga musulmai mutane masu tarin yawa, adadi mai yawa. Wani hazama Abubakar min alqawmi, Abubakar sai ya arce ya dawo, ba a samu an yi nasara a kansu ba. Falamma qadimu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aqada Umar ibn al-Khattab wa ba'athahu ilaihim. Yayin da suka dawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan abin ya faru, sai Umar dan Khattab manzo Allah ya bashi ya ce ya jagoranta ya je shi ma, kamar yadda ta faru a Khaibar, wanda akwai hikima irin wannan. Manzo Allah sau da yawa baya tura Imam Ali tashin farko, sai ya ɗanya yanke mutane, ya kafa musu hujja, yanke musu uzuri, sai ya fara tura wasu an ga sun gaza, to sai a tabbatar da wanda Allah yake tabbatar da nasara a hannunsa, a nuna musu wannan fa shine jagaba ko a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi nasara take tabbata. To shi ma Umar ɗin fakaminu lahu tahta al-hijarati wa shajar, shi ma suka yi wato yi masa kwantan bauna, suka lallabe a ƙarƙashin duwatsu da kuma ainihin bishiyoyi. Falamma zahaba, yayin da ya tafi, li yahbita, dan ya gangara ya sauka, kharaju ilayhi, shi ma ya suka fito masa, kawai suka firge suka fito mai, fahazamu, suka koro shi. Fasa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dhalik, sai hakan ya kuntata annabi, manzo Allah bai ji daɗin hakan ba. Fa qala lahu Amr ibn al-As, sai Amr dan Asi ya ce da manzo Allah, ib'athni ya Rasulullahi ilaihim, ya Rasulullahi ka tura ni, ka aika ni zuwa gare su, fa innal harba khud'a, domin shi yaƙi kamar yadda Hausawa suke cewa har yaƙi ɗan zamba ne. Fala'alli akhda'uhum, wato ta yi ni in musu wata dabara, in yi musu dabara. Fa anfadahu ma'a jama'atin wa wassahu, sai manzo Allah ya tura Amr dan Asi, shi ma ce to ka je kai ma, wato je kaka gwada sa'arka. Manzo Allah ya masa wasiya. Falamma sara ila alwadi, shi ma yayin da ya je wannan kwari nasu, kharaju ilaihi, sai su Banu Sulaim din suka fito gare shi, fa hazamu, sai suka koro shi ma suka tarwatsa su. Wa qatalu min ashabihi jama'a, sannan suka kashe wato mutane da yawa a cikin wanda ashabi, wato abokan tafiyarsa da suka tafi tare. Wa makasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ayyaman yaɗu alaihi, manzo Allah ya zauna tsawon kwanaki, wasu ɗan kwanaki, manzo Allah yana musu addu'a, yana addu'a mummuna a kansu. To daga nan thumma da'a amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam faqa'ada lah thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kirawo bayan ya kwanaki yana yin addu'a a kansu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira Imam Ali alaihi salam, sannan ya naɗa shi, sannan ya ce da shi, sannan ya ce arsaltuhu kararan ghaira fararin, Manzo Allah ya ce to na aika shi gashi nan wanda shi yake kai kora, wanda shi kuma ba a koro shi. I gudu sa gudu kenan. Manzo Allah ce na aika i gudu sa gudu. Wa rafa'a yadayhi ila samai wa qala, sannan Imam manzo Allah ya daga hannunsa zuwa sama ya addu'a, Allahumma in kunta ta'lamu anni rasuluk fahfazni fihi waf'al bihi waf'al bihi. Manzo Allah yake cewa ya Rasulullah, wato wannan kamar da ka san ni annabin ka ne ya Rasulullah, to in dai ni ya Allah, in dai ni annabin ka ne ya Allah subhanahu wataala, ka kiyaye wannan a cikina, wato ka tsare shi da tsarewa ta da za ka yi min. Waf'al bihi waf'al bihi, kai masa kaza, kai masa kaza. Manzon Allah ya yi Imam Ali alayhi salam addu'a, fada lahu ma sha Allah. Manzon Allah ya ta'adda ya taiwa Imam Ali alayhi salam addu'a bayan ya naɗa shi ya jagoranci waɗannan mutanen shi ya fita. Wa kharaja Ali ibn Abi Talib, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito ya fita. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama litashyi'i, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma ya fita dan ya raka Imam Ali, wato ya rakiya kenan, kamar yadda ake sa in an za a tura sariya manzo Allah yakan raka su sali su fita wajen Madina sai ya dawo. Wa balagha ma'ahu ila masjid al-ahzabi, lokacin da manzo Allah ya je daidai masjid al-ahzab da ake cewa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya raka Imam Ali alaihi salam zuwa nan, anan ya nan ya masa ban kwana ya rakiya. Wa Aliyun ala farasin ashqar, shi kuma Imam Ali alayhi salam yana kan doki wanda yake ashqar, wato mai jajaja, dokin da launin sa jajajaja haka da farashi, wanda yake doki ne na musamman, yana da tsananin sauri kuma yana cikin doki masu daraja da wakai masu daraja. Malhubun, wato wanda ya kasance mai yankakken jela. Alaihi bardani yamaniyan, wato a tare da Imam Ali akwai wato ainihin bargo ko kuma lullubi waɗanda kuma yafi wanda yake wato sana'an yi shi daga ƙasar Yaman, kamar yadda ake cewa yanzu za a tufafi a ce made in kaza, made in kaza, to made in Yaman a wannan lokacin. Wa fi yadihi qanatun khatiyya, a hannun Imam Ali alayhi salam akwai kuma mashi wanda shi ma khatiyya khat, wato shi ma wani gari ne a Yamama. To wannan mashin shi ma kan a ce made in Yamama misali. Fashayya'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah ya raka Imam Ali wa anfadha ma'ahu fi man anfadha Aba Bakr wa Umar wa Amr ibn al-As, fasara bihim alaihi salam nahwa al-Iraqi. Sai Imam Ali alaihi salam wato cikin wanda manzo Allah ya tura tare da Imam Ali wanda suke ƙarƙashin shugabancin Imam Ali a wannan rundunar akwai Umar, akwai Abu Bakr da akwai Umar ibn al-As. Fasara bin, sai Imam Ali ya tafi tare da su ya nufi wato nahwa al-Iraqi mutanakkiban lidariqi, wato ya kasance yana karkata gabarin hanya, wato bai bi hanya straight ba, yana karkace hanya kamar shatale-tale. Hatta zannu annahu yuridu bihim ghayra dhalika alwajh, sai da suka ringa tunanin Imam Ali alayhi salam yana so ya bi da su wata hanyar ba inda suka nufa ba, su da suka je kai tsaye suka nufi wadin Raml inda waɗancan makiyan suke. Amma da manzo Allah Imam tashin farko Imam Ali istratejiyarsa sai kamar shatale-tale yar gabarin hanya, sai da kai tunanin kamar zai sauka da kan hanya ma ya in. ثم أخذ بهم على محجة، ثم أخذ بهم على محجة غامضة، wato sai zamanto cewa daga nan bayan Imam Ali ya yi shatale-tale da su, sai biyo da su wata hanya, wato ya biyo da su hanya wadda take fetal ta yashi, wanda yake fetal babu gangare babu tudu, ya bi da su wata hanya fetal, shine mahajjatin ghamida, ƙasa wadda take mai taushi. Fasara bi hatta istaqbala alwadi min famihi, sai Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da tafiya da su har sai da ya zo wato dab da bakin wannan ainihin kwarin. Wa kana yasiru laila wa yakmilu nahara. Imam Ali alayhi salam daga cikin hikimar da ya bi strategiyarsa a wannan yaƙin, bayan sha tale-tale, sannan ya kasance yana yin tafiya da daddare, da rana kuma sai ya huta, a zauna a laɓe a huta, don ma kasa san suna tunkaro su.
Shi ma wannan wani salo ne, ba yana tafiya da rana ne za yi matafiya su je su ba su labari ko su turo 'yan leƙen asiri ko sauransu. A'a, ya kasance da daddare ai tafiya, da rana sai a kwan a huta a lallaɓe, ba za su samu ana tunkaro su ba. Falamma qaruba min alwadi, yayin da ya kusato wannan kwarin, amara ashabahu an yaqamu alkhayla wa waqafahum makana. Sai Imam Ali alayhi salam da suka zo, amara sai ya umarci sahabbansa wanda suke tare da shi a wannan lokaci. Imam Ali alayhi salam da ya tashi sai ya ce musu, wato ainihin su amara an yaqamu, wato ainihin su ɗaɗɗaure dawakansu, an yaqamul khaila, su ɗaɗɗaure dawakansu. Wa qafa makanan dai ya tsaye da su a wani wuri. Wa qala la tafrahu. Imam Ali alayhi salam ya ce to duk ku tsaya nan ku ɗaɗɗaure, kowa ya ɗaura dokinsa, kuma kar ku motsa daga inda na ajiye ku. Wantabaza amamahum, sai Imam Ali alayhi salam kawai da ya zabura sai shi kuma ya je ware wani guri ya nufi wurinsa daban. Wantabaza amamahum fa aqama nahiyatan minhum, sai ya samu wani shi ma wuri daban, Imam Ali alayhi salam ya zauna anan. Falamma ra'a Umar ibn al-As ma sana'a, yayin da Imam Ali alayhi salam, Umar dan Sa'ad ya ga abin da Imam Ali alayhi strategy da ya tsara yaƙin, lam yashukka anna al-fatha yakunu lahu, bai yi shakka cewa lallai budi zai kasance ga Imam Ali alayhi salam ba. Fa qala li Abi Bakr, sai ya ce da Abu Bakr, ana alamu bi hadhihi al-biladi min Ali, wai na fi Ali sanin wannan garin, wato na fi ido, na fi shi budewa ido a wannan gurin. Wa fiya ma huwa ashaddu alaina min Bani Sulaim wa hiya adh-dhiba wa adh-dhi'ab. Sannan ya ce ai wa fina, ai wa fiha, a wai a wannan garin na fi Ali sanin wannan wurin, yake ga Abubakar shi Amr dan As, na fi Ali sanin wannan garuruwan domin akwai abin da ya fi Banu wato Sulaim haɗari a wannan wurin da Ali ya zo ya ajiye mu, shi ya koma wani guri daban. Wa hiya dhiba, wai su ne kuraye, wa dhi'ab da kuma kerkeci. Fa in kharajat alaina khashitu an tuqatti'ana, wa idan waɗannan kurayen da kerkeci suka fito mana, ina jin tsoron kafa su far mana su kakkashe mu. Fa kallimhu yukhalli anna na'alul wadi, wai sai yake cewa to kai wa Ali magana ya ƙyale mu da wannan ga wannan guri, ya ban mu mu tafi mu hau saman kwarin, ban mu zauna a nan, mu zama a sama. Qala fan talaqa Abubakar, sai Abubakar ya je, fa kallamahu, ya yi magana da Imam Ali, fa ya tsawaita magana, falam yujibu amirul mu'minin alaihi salam harfan wahidan faraja ilaihim. Sai Imam Abubakar da ya je ta magana da Imam Ali, ta magana Imam Ali mai banza bai kula shi ba, ko harafi ɗaya bai ce mai ba. Faƙala la wallahi ma ajabani harfan wahidan faraja ilaihim. Sai dawo Abubakar yake cewa la wallahi, na rantse da Allah, Ali ko harafi ɗaya bai faɗa ma abin da ya ce ko kula ne bai ba. Faƙala Umar ibn al-As li Umar ibn al-Khattab, sai Amr dan As ya ce da Umar dan Khattab, anta aqwa alayhi, wato kai kafi shi zafi, kafa abu, kai ma je ka. Fan talaqa Umar, sai Umar shi ma ya cira ta ya tafi, fa khadabahu, sai je magana da Imam Ali, fa sana abi masla ma sana abi Abi Bakrin. Sai al-Imam Ali yawa abin da ya Abubakar, Umar abin da ya Abubakar, bai kula shi ba, ko harafi ɗaya bai ce masa ba. Faraja ilaihim, sai dawo shi ma Umar ya koma wajen su, fa akhbarahum annahu lam yujibhu, ya ba su labari cewa Ali fa bai kula ni ba, ko saurara ta bai ba, balle ban amsa akan cewa ya ƙyale mu canza wuri, mu canza wuri. Bayan shine kwamandan su, shi ya tsara yaƙin, shi wanzu Allah ya dora, ya bi sanin salon yaki da sauransu, amma dai nasarar ce ba sa so ta tabbata a hannun Ali alaihi salam. Yasa Amr da sai cewa ai ya fa Ali sanin wannan wuraren akwai kuraye, akwai kirkeci, za su zo su farmana. فقال عمر بن العاص، سي عمر بن العاص إنه لا ينبغي أن نضيع أنفسنا، wai bai kamata mu halaka kanmu ba, mu sa kanmu halaka. In taliqu bina na alul wadi. Fa qala lahu almuslimun la wallahi la naf'al. Sai Umar ya ce to tunda Ali ya ki ba mu umarni a matsayin sa na komanda, to wallahi ba za mu kashe kanmu ba, kamar yadda wasu ke, wallahi ba za mu kashe kanmu ba, ai kawai ku zo mu je mu hau saman kwarin nan, mu hau sama mu zo.
Sai musulmai suka rauran musulmai ce la wallah, mun rantse da Allah ba za mu yi haka ba, wala naf'al, ba za mu yi haka ba. Amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an nasma'a li Ali alaihi salam wa nuti'a fanatruk amrahu, ko fanatruka amrahu wa nasma'a lak wa nuti'. Kace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarce mu mu bi Ali, fanatruka amrahu, sai mu kyala umarnin manzon Allah, ko mu kyala umarnin Imam Ali alaihi salam, fanatruka amrahu wa nasma'u lak wa nasma'a lak, sannan kuma ya zamanto cewa nasma'a lak, mu saurare ka, wa nadi'a, mu maka biyayya. Ai ba zai na Ali za mu shi manzo Allah ya naɗa mana. Falam yazalu kadhalika, basu gushe ba suna hakan, hatta a hassa amirul mu'minin alayhi salam al-fajr fakabasa al-qauma wa hum gharuna. Sai Imam Ali alayhi salam da dare ya ji asbat ta wato ainihin ta kusata, kawai kabasa, sai ya kai musu farmaki da ko'ina aka kai musu farmaki. Fakabasa alqaum wa hum gharuna, wato ainihin suna hali na rafkana, aka kai musu hari. Fa amkanahu Allahu minhum, sai Allah ya bashi dama ya iyar da shi a kansu. Wa nazalat ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal adiyati dhabha, sai wannan sura har zuwa ƙarshen ta, ila akhir sura, ta sauka akan manzo, ta sauka wajen manzo Allah, aka yi manzo Allah wahayin wannan sura, suratul adiyat, zuwa ƙarshen aya, wanda a baya ishara ce mafi yawan masu tafsiri sun ce a wannan lokacin ne wannan sura ta sauka. Fabashara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ashabahu bil fathi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka saukan mai da wannan, sai wa sahabban sa bishara, ya ce ai ga Ali can ma ya ji yayi nasara, an samu budi. Wa amarahum, ya umarni an yastaqbilu amiral mu'minin alaihi salam, fastaqbalu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce to an yi nasara fa, yanzu ku je a yi ta shirye-shirye a tarbi Imam Ali. Haka kuma suka shirye suka tarbi Imam Ali alaihi salam a wannan sariya. Wan nabiyyu yaqdimuhum faqamu lahu saffain. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga gaba dan a tarbi Imam Ali alaihi salam, ya zo da nasara, abinda wasu suka kasa yi aka koro su, shi ya je yayo nasara. Kamar yadda yake al'ada, duk sanda aka kasa yi nasara, manzo Allah kan yi addu'a ya tura Imam Ali alaihi salam, sai nasara ta tabbata a hannunsa. Sai suka yi layi safai, suka yi layi kamar yadda ake tarban mutum, wasu anan ɓangaren, wasu anan ɓangaren, sahu biyu. Shi kuma Imam Ali alaihi salam ya taho. Falamma basra bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tarajjala an farasi, inda Imam Ali alaihi salam ya ga ya hango manzo Allah, ai sai sauko da kan dokinsa saboda soyayya da girma manzo Allah. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah da iyalansa tsarkaka ya ce da Imam Ali: irkab, ai ka hau dokin ka Ali, fa inna Allah wa rasulahu radiyani ank, domin Allah da manzansa sun yarda da kai, sun yarda da kai. Amma Allah ya yi farin ciki da abin da kai. Fa baka amirul mu'minin alayhi salam farahan, sai Imam Ali ta kukan farin ciki da hakan. Fa qala lahu an-nabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce to ya Aliyu, ya kai al-dan Abi Talib, laula annani ashfiqu an taqula fika dawa'ifu min ummati ma qalat an-nasara fil masih Isa ibn Maryam لقلت فيك اليوم مقالا لا تمر بملأ من الناس إلا أخذوا التراب من تحت قدميك. Yake cewa ya Ali, wallahi ba dan ina tsoron kan wasu ɓangarori daga al'umma ta su faɗa abin da Kiristoci, wato Nasara, suka faɗa a kan Annabi Isa ɗan Maryam ba, wato su kai ka matakin allantaka, da na faɗi yau wani zance na matsayi da darajar ka wanda wallahi ba za ka wuce a cikin wasu mutane ba face suna ɗiban wato ainihin tarɓayar take ƙasa da ka taka, ƙasa da ta taka, a diga-digan ka suka taka, saboda sanin wannan matsayin. Wanda wannan ya aika cikin abubuwan da suke nuna babu wata waƙi'a ko hadisa da imam da za ta faru mai muhimmanci a musulunci sai manzo Allah ya bar wata alama take nuna lallai fa wannan shine jagora, shine jagaban, shine komai a bayana. Kuma sai ya nuna matsayin Imam Ali alayhi salam da darajarsa. Gabi tun aiko manzo Allah, ai gashi nan muna ta kawo tun ran manzo Allah ya ce wa anzir ashirataka al-aqrabi, gashi muna ta karanta tun farkon littafin nan. To haka al'amarin yake.
Sheikhul Mufid yake cewa faslun, wato wannan fasali kenan. Fa kana al-fatu fi hadhihi al-ghazati li amir al-mu'minin alayhi salam, sai buɗi ya kasance a wannan yaƙi, wato wannan sariya da ta kasance ga Imam Ali alayhi salam, khasatan ba'da an kana min ghairihi fiha min al-ifsad ma kan. Imam Ali alayhi salam ya ce ai Sheikhul Mufid yake cewa buɗi sai ya kasance ga Imam Ali alayhi salam a wannan yaƙi, bayan waɗanda suka gabace shi ko waɗanda suka je sun je sun yi ɓannar da ba abin da ya faru sai abin kunya da abin takaici da manzo Allah bai ji daɗin sa, aka koro su, aka kashe wasu. Wa ikhtassa min madihin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fiha bi fada'ila lam yahsul minha shay'un li ghayrihi. Sai zamanto ya keɓantu da yabo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da manzo Allah ya ce ya jinjina masa, yasa aka tarbe shi tarba ta ban girma. Manzo Allah ya ce Allah da manzansa sun yarda da kai. To Imam Ali ya samu wannan yabo daga manzan Allah wanda yake binci da shi, wanda babu wanda yake banta da wannan sai shi, wanda wannan shine yake fito da falala Imam Ali alayhi salam a wannan yaƙin na Salasin huwa da Ram. Wa bana lahu min al-manqabati fiha ma lam yashriku fi siwa. Sannan ya bayyana matsayin Imam Ali alayhi salam da darajarsa da fifikonsa, wanda ya fifici kowa da shi in bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, banda babu wanda ya tarayya da Imam Ali alaihi salam a cikin wannan matsayi da daraja. Wannan shine dama abin da yake so ya fito da shi ta wannan fuskar matsayin Imam Ali alaihi salam. Na'am, kissar ta gabata a can, ya fito da irin bajintar da ya a yaƙin na fitar da musulunci kunya. A nan kuma ya fito da matsayin Imam Ali alaihi salam da falalarsa. Su ne dama waɗannan fasula da yake ainihin a ƙulla, wanda insha Allah a zama na gaba za mu ɗora a fasali na gaba, wanda shi kuma zai bayani akan abin da ya faru bayan buɗe Maka da buɗe Maka da kuma falala Imam Ali alaihi salam a wannan bayan buɗe Maka da aka yi Fathu Makka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.